An kama wata mata dilar wannan tabar wiwi ɗin da idan ku yake gane muku a jihar Kano a unguwar Rimin Kebe, da jerin wasu da dama da aka kama a mabambantan unguwanni. Za ku ji su ɗaya bayan ɗaya. Wannan ya biyo bayan sabon salo da tsarin da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fitar da shi na karɓar bayanan dilolin ƙwaya da tabar wiwi a unguwanni a faɗin jihar Kano. Kamar yadda idan ku yake gane muku, wannan tarin tilin tabar wiwi ce wanda aka kama wata mata a unguwar Rimin Kebe da ke jihar Kano, tana harkokinta, tana dillancinta a matsayinta na dila, kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fitar. Bayan shi, kamar yadda kuke gani, wannan ma daga Rimin Kebe, wannan ma harkar sholi daga Rimin Kebe, filin research a yankin na Rimin Kebe da aka kama su mabambanta har kusan kashi huɗu zuwa biyar. Sai waɗannan su kuma daga unguwar Mariri da ke jihar Kano, su ma da rundunar 'yan sanda ta kama, kamar yadda kuke gani, da harkokin dillancin sholusho, wato sholi, wanda su ma aka kama kashi-kashi kusan kashi huɗu zuwa biyar daban-daban, duka dai daga unguwar Mariri a jihar Kano. A hannu guda nan ma akan titin Mayangrot by Railway, inda aka kama masu dillancin harkokin sholi su ma a jihar Kano. Sai kuma a hannu guda shi ma wannan daga unguwar Hausawa, harkokin ƙwaya fara, kamar yadda kuke gani, da aka kama shi shi ma a yankin Hausawa da ke jihar Kano, da mabambantan sassan jihohin jihar Kano da ake ci gaba da kaman zuwa yanzu, kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar. Wannan duka ya biyo bayan aikin da rundunar ta yi a ƙasa da awanni 24 da fitar da wasu bayanai na dabaru, wanda kamar yadda idan ku yake gani muku, mai magana da yawun rundunar ya wallafa a shafinsa na Facebook, yana mai bayyana sallamarsa ga al'ummar jihar Kano da kira ga cewar duk wanda ya san wani dilan ƙwaya ko wiwi, wanda ya san shi a wace unguwa yake, ya aika saƙon sunansa da adireshin mai wannan dillancin tabar wiwi ko ƙwaya da unguwar da yake ta waɗannan lambobi. Wanda kuma cikin ƙasa da awanni 5 zuwa 6 aka fara tura saƙonni, a ƙasa da awanni 10 rundunar 'yan sanda ta shiga aiki har ta fara samun waɗannan nasarori tare da kamo waɗannan da idan ku yake gane muku mabambanta daga mabambantan unguwanni. Kuma wannan yana zuwa a daidai lokacin da matsalolin kashe-kashe suke ci gaba da ƙara ƙamari a sassan jihohin jihar Kano da ake zargin yana da alaƙa da shaye-shayen ƙwayoyi da tabar wubi da mabambantan kayan shaye-shaye. Ku biyo mu don ci gaba da samun bayanai da rahotanni da labarai kan waɗanda za a ci gaba da kamawa masu waɗannan harkoki. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.